Maimun episode 43, wadda Maman Mama ta rubuta, Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Na ji masan babu bacci a idona, yanzu mai zan ce wa Daddy idan ya kama ni da katoton namiji a ɗakina? Babu ruwan shi da what is right and what is wrong. Shi dai kawai idan zuciyarsa ta raya masa ya abu, shikenan sai ya yi kayansa, babu ruwan shi da consequences. Kunnuwa na baza ina sauraron ko zan ji motsi, ko motsin Sultan ko motsin wani daga waje, amma shiru, ban ji komai ba. A haka har bacci barawo ya ɗauke ni. Daidai sanda na saba tashi kafin asuba na farka, jikina duk sai ciwo yake yi, sakamakon kwana a ƙasa da kuma takurewar da na yi a guri ɗaya. Na yi miƙa ina addu'ar tashi daga bacci, Sultan ne ya faɗo min a raina. Na yi sauri na miƙe na kalli gadon. Babu shi, babu alamunsa, babu alaman ma mutum ya kwana akan gadon saboda gadon a gyare yake tsaf. To ko mafarki ne ne? Kai, ba mafarki ba ne. Tabbas Sultan ya shigo ɗaki na jiya da daddare. Na ƙarasa gaban gadon, sannan na ga rose flower a ajiye a saman wata farar takarda. Na ɗauka na buɗe na karanta. Na daɗe ban yi bacci mai daɗi irin na jiya ba. Thanks for the night. Da sauri na yayyaga takardar, gabana yana faɗuwa. Yanzu idan wani ya karanta wannan, ai sai ya yi tunanin wani abu. Lallai Sultan, da a ce ban gani ba na tafi school. Mommy ko wani ya shigo ya ga wannan takardar kuma fa. Rose flower din na ɗauka na kai hanci na, na shanshana ina lumshe ido. Kamshinta har cikin kwakwalwata da zuciyata. Na tafi da baya na fada akan gado irin yadda na ga Sultan ya yi jiya. Gadon na ji baki ɗaya kamshinsa yake yi. Sultan is special. He took a special place in my heart. Ina gama shiryawa na fito falo, muka yi breakfast da duk family ɗin. Ana yi ana hira, amma ni kam hankali na har yanzu ba a kwance yake ba. Ina tsoron ko wani ya ga sanda Sultan ya hau window na ko kuma an ga fitarsa. Har muka gama breakfast shiru, babu wata magana mai kama da wannan, sai a lokacin na fara sakewa ina dariya. Daddy ya ce, "Moon, supervisor ɗinki ya aiko min da wata takarda akan project ɗinki. Ya ce da akwai wani experiment da zaki yi, amma sai kin je Johns Hopkins Hospital. Ko?" Ni fargabar Sultan ma ta saka na manta da wannan maganar. Na ce, "Eh Daddy, dama ina so in yi maganar, ban san ya za a yi ba." Mommy ta ajiye spoon ɗin hannunta ta ce, "Johns Hopkins, wai kuna nufin America?" Na ce, "Yes, Mommy." Nan da nan Mommy ta fara ɗaukar zafi tana girgiza kanta. "Wani irin experiment ne da ba za ki yi shi a duk girman UK ba, sai kin je USA? Wa kika sani a America ma tukunna? Gaskiya dear, ka yi magana a canza mata wani experiment ɗin, ai ko a ina ana substitute. Gaskiya ni ban yarda ki je America ba." Daddy kawai kallon ta yake yana murmushi, ita kuma murmushin nasa ne yake ƙara kular da ita. Ya ce, "Babu abin da zai same ta in ta je America, it will be an experience to her. Kuma abin da na fahimta shine ba ita kadai bace, suna da yawan su za a tura daga makaranta, don haka in sun je tare za su ci komai su dawo tare. Shi asibitin Johns Hopkins shine number one a duniya a harkar neurology, don haka zuwan ta can yana da matuƙar mahimmanci sosai." Mommy dai har yanzu kai take girgizawa alamar bata gamsu ba. Daddy ya kuma cewa, "Look, shi kansa director na pediatric neurology department na asibitin is a friend of mine, Benjamin Carson. Kafin su tafi zan yi masa waya in haɗa shi da ita, mutumin kirki ne sosai, shi da matarsa Candy. Idan ba kya son ta zauna a cikin Sudan, sai ta je gidansu ta zauna a can. Na tabbatar zai kula da ita sosai. Mutum ne mai ɗimbin ilimi, don yana daga cikin fitattu 10 masu ilimi a America." Maman Mama tana ba da shawarar duk wanda ya samu dama ya sayi littafin Ben Carson, Gifted Hands da Think Big, akwai tarin ilimi sosai a cikinsu. Nan dai Daddy ya ɗauko wayarsa ya yi wa Ben waya, ya yi masa bayanin zuwa na da irin aikin da za mu yi, ya kuma roƙi dan Allah ya sa idonsa a kaina. Da yake weekend ne, shi ma Ben ɗin yana gida, sai ya ba wa matarsa suka gaisa da Mommy. Har suka gama wayar dai Mommy bata saki fuskarta ba. Daddy yana fita ta saka ni a gaba da tambaya. Tare da wa za mu je, kwana nawa za mu yi? Na ce mata 6 to 8 weeks. Nan ta ƙara tayar da hankalinta. Na ce mata, "Mommy, ba gashi nan Daddy ya ce a gidan Uncle Ben zan zauna ba? Tunda shi ne shugaban gurin nan, kin ga tare za mu ke zuwa asibitin, in mun gama abin da za mu yi mu dawo gida tare." Mommy ta ce, "Moon, mutanen nan fa ba musulmai ba ne. In fact, they are very devoted Christians. Ba na son ki je gidansu suna kira miki Jesus da Yesu, kuma duk gidan na san sun rarrataye cross, mala'ikun rahama ma ba za su shiga ba. Gashi ke kuma kina ciki." Na ce, "To Mommy, in hankalinki bai kwanta ba ki bar ni kawai in zauna a lodge din da za a ba mu, a cikin quarters din asibiti ne. Kuma kowa nashi daban ne. Mom, trust me." Ta dan saki fuskar ta kaɗan sannan ta yi tsaki ta ce, "Ni dai da za ku fasa tafiyar nan da sai hankali na fi kwanciya." Na yi ajiyar zuciya a raina na ce, tun san da aka yi mini maganar tafiyar nake tunanin yadda za ta kasance. A kaina bani da matsala, problem ɗina Sultan ne, dole in gaya masa zancen tafiyar. Kuma I'm 90% sure sai ya bi ni, and that's my problem. Ba na son ya bi ni. Especially after ziyarar da ya kawo min jiya da daddare a gidanmu ma kenan wanda yake cike da security. Balantana in na tafi wata uwa duniyar ba Daddy ba Mommy.
Ban gaya wa Sultan zancen tafiyar ba, sai ana gobe za mu tafi. A tunanina ai in lokaci ya ƙure ba zai samu chance ɗin bina ba. Ba wai ina son rabuwa da shi ba ne, a'a sam, ba na jin daɗin yadda nake wa iyayena ƙarya a kansa. Sannan kuma har yanzu na kasa samun courage ɗin zuwar musu da maganarsa. Tun da na je school muna tare da shi har aka zo ɗauka na, amma na kasa yi mishi maganar. Sai bayan na zo gida na yi shirin kwanciya sannan na kira shi a waya, ya ɗauka da sallama kamar yadda ya saba. Na amsa masa sannan ya ce, "Are you already missing me, love?" Na ɗan yi dariya sannan na ce, "Magana nake so mu yi, be serious please." Ya ce, "Ina jinki." Na ɗan sassauta murya na ce, "Kana ji? Dama wani ɗan course ne daga makaranta aka tura mu za mu yi a US, to gobe za mu tafi insha Allah. Shine dama nake son in gaya maka tun ɗazu a school, amma na kasa." Shiru, bai ce mun komai ba. Na ci gaba, "Sultan, dan Allah kar ka yi fushi. Ina ta so in gaya maka wallahi tuntuni, ban san yadda zaka ɗauki maganar ba. Ba wani daɗewa za mu yi sosai ba. Please say something." Murya a daskare ya ce, "For how long za ku kasance a can ɗin?" Na yi shiru, kalmomin sun yi min nauyi. Sai da ya maimaita tambayarsa na ce, "6 to 8 weeks aka ce mana." Na yi sauri na ƙara da cewa, "Amma ba lalle ba ne mu kai hakan. Da mun gama za mu dawo." Shiru, bai ce mun komai ba, amma ina jiyo numfashinsa ta wayar. Sai da na gaji na kira sunansa, "Sultan." Ya ce, "Yaushe za ku tafi?" Nan ma amsar tawa ba mai daɗi ba ce. Na ce, "Gobe." Ya maimaita, "Gobe?" Na ɗaga kaina kamar yana kallo na. "Wato kina nufin ɗazu da muka rabu bye bye kika min kenan, sai nan da wata 2?" Na ɗan yi dariyar yaƙe na ce, "Wata 2 ne fa kawai, Sultan, kuma ai kullum za mu ke yin waya. Kuma da na kammala wata 2 nan na gama project ɗina sai na rubuta report in yi submitting." Kawai ji nan ya katse wayar. Na tsaya ina kallon wayar a hannuna, Sultan ɗan rigima. Text na rubuta masa da kalamai masu daɗi cikin sigar ba da haƙuri na tura masa. Shiru shiru, babu reply. Lallai da gaske fushin yake yi. Ba mu taɓa faɗa da Sultan ba. Bai taɓa yin fushi da ni ba. Sai na ji raina duk babu daɗi. Washe gari 12 jirgin mu zai tashi, don haka da wuri na tashi na haɗa kayana da zan tafi da su. Bini bini sai in duba wayata amma babu miss call, babu message from Sultan. Kuɗi sosai Daddy ya bani kuma ya kira Uncle Ben ya sake tuna masa da cewa yau ne fa zuwa na. Mommy har lokacin cewa take yi, ita fa sam hankalinta bai kwanta da zancen tafiyar nan tawa ba. Ni ma kuma haka, duk jina nake jikina a sanyaye, ko dan ban taɓa yin tafiya mai nisa ba ne on my own. Gaba ɗayansu ne suka raka ni airport har Mommy. Har na shiga jirgi ina ta kiran wayar Sultan amma ya ki dagawa. Duk sai na ji kamar in fito in ce na fasa tafiyar. Dan dai kawai babu yadda zan yi ne. Kira after kira nake ta jira wa Sultan kafin fasinja su gama shigowa, amma still no answer. Na kashe wayar na jefa ta a jakata, hankali na duk ya tashi. Anya kuwa ni ma zan iya jure waɗannan satuttukan ba tare da Sultan ba? Especially in ya ci gaba da ƙin ɗaukan wayata. Muna sassaka seatbelt ɗinmu jirgi ya tashi. Wani ɗan tsohon bature ne a kusa da ni. Don haka muna gaisawa na gyara kwanciyar kujerata na saka earpiece. Ina jin karatu na lumshe idona, ina so in yi bacci ko Allah zai sa zuciyata ta yi sanyi. Na san dole Sultan zai sauko don kansa, don haka na yi alkawarin komai sauka ba zan kira shi ba har sai ya kira ni da kansa. Jikina ne ya bani kamar ana kallo na. To shi wannan tsohon menene nashi na kallon mutane kuma? Su Turawa fa san ba su da kunya wallahi. Mayafina na ja na rufe fuskata ba tare da na buɗe ido ba. Ji ne an sa hannu an buɗe fuskar tawa. Da sauri na buɗe ido zan yi bala'i, amma sai me? Sultan na gani zaune a kusa da ni yana kunshe dariya ya ce, "Do you miss me, love?" Na rasa dariya zan yi ko kuka. Mamaki da takaici duk sun rufe ni. Shi kuwa dariya sosai yake yi. Na ɗauki magazine ɗin kusa da ni na fara dukansa da ita. Ya saka hannayensa ya kare yana ci gaba da dariya. Can dai na lura mutane da yawa a cikin jirgin mu suke kallo. Na yi sauri na ajiye magazine ɗin hannuna na maza kamar ba ni ce nake yi ba. Sai da ya gama dariyarsa sannan ya juyo. "Kin ɗauka fushi ne ko?" Na yi banza na rabu da shi. Ya ci gaba da, "Ni na isa in yi fushi da ke? Ai kin wuce wannan gurin. New York is not England. Ba zan iya barin ki tafi ke kaɗai ba. Jiya bayan mun yi waya na kira airport na tambaya wani jirgi ne zai tashi America yau kuma ƙarfe nawa zai tafi. Sai kawai na yi booking na shirya kayana. Na ce masa, ya aka ka samu visa daga jiya zuwa yau? Ya ce, visa kuma? Legally ni dan America ne, a can aka haife ni. I don't need a visa to go there. What a fool I have been. Shaf na manta da wannan tsarin. Na kasa tantancewa farin ciki ne da zuwan Sultan ko bakin ciki. Earpiece ɗina guda ɗaya cira ya saka a nasa kunnen. Shi ma ya kwantar da kujerarsa, haka muka yi bacci tare. Ba mu farka ba sai da aka fara announcing jirgin mu zai sauka. Sannan muka tashi muka saka seatbelt ɗinmu. Direct asibitin muka tafi, muna zuwa muka haɗu da sauran student, aka ba mu keys ɗin ɗakunan da za mu zauna. Sannan aka fara zagayawa da mu za a nuna mana duk inda muke buƙatar sani. Sultan ya zo ya ce in ba shi key ɗin ɗaki na, babu musu na miƙa masa ya tafi. Ina kallon yadda sauran student ɗin suke kallo na da alamar tambaya. A raina na ce, ina ruwanku? Mahdi ya dawo kusa da ni ya ce, "So, I have seen you found your dark skin man. Allah ya bar ƙauna. Na san magana yake gaya min, don haka na ɗauke kaina na ce amin. Sai kuma ya ce, "Are you guys like living together kenan?" Na kalle shi na haɗa rai na ce, "What do you mean?" Ya ce, "Na ga ya biyo ki nan. Kuma gashi har da karɓar wani key ɗin ɗakin ki ya tafi zai shiga. Ni dai a sani na ba a gayyace mu ɗaurin aure ba, balanta na mu ce ai mijinki ne." Na katse shi na ce, "Dakata, ya isa haka. Kayana ne da na zo da su a cikin motar da ya ɗauko mana shata daga airport, shi ma kuma akwai kayansa a ciki. Ya karɓi key ɗina ne saboda ya sauke min kayana ya tafi ya kai nasa masaukinsa. I don't even know me yasa nake maka bayani, 'cause I owe no one an explanation." Daga nan na gaba na bar shi, sai kuma na ji a raina babu daɗi saboda gaskiya ya faɗa min. Sultan ba muharrami na ba ne. He have no business da shiga ɗakina. Bayan mun gama duk zagayenmu, a gajiye muka koma lodge ɗinmu. One bedrooms ne a jere, kowanne da lamba a jikinsa. Na duba na wani tarar da a buɗe yake, an ɗan kare ƙofar. A hankali na tura na leƙa kaina, ina sallama babu amsa. Na shiga ciki, na ce, "Sultan?" Nan ma shiru babu amsa. Na sauke ajiyar zuciya sannan na ƙare wa ɗakin kallo. An gyara shi tas, sai kamshin fresh na yake yi. Sabon bedsheet ɗin da na zo da shi ne akan gadon tare da bargo. Wato Sultan har kayana ya bincika ya ɗauko kenan ko? Shi san bai san ma'anar boundary ba. Ya share ɗakin tas, ya yi mopping, ya gyara gadon, ya jera min kayana a chest of drawers da suke ɗakin. Ina dubawa na ga har underwear ya saka su a drawer daban. Kunyar duniya ta ishe ni. Yau Sultan ya ga panties ɗina. Na duba toilet na ga shi ma a gyare tas, yana ta kamshi. Sai a lokacin na lura har da ƙaramin kafet ya zo ya saka a gaban gadon. Tun ba yau ba na san Sultan yana da tsafta sosai, don har mamakin tsaftarsa nake in na lura da irin yadda ya taso. Ko da yake ita tsafta a jinin mutum take. Don wani zaka ga gidansu su masu tsafta ne, amma shi kansa ƙazami ne. Komawa ne na yi locking ƙofar. Kayan jikina na cire na shiga wanka, na tarar har kayan wanka na ya jera min a toilet ɗin. Na fito na shirya cikin riga bubu, na gyara gashi na yi parting a tsakiya, kamar yadda nake yawan yi in ina gida. Na fesa turarurruka sannan na saka hijab na fara ramuwar sallolin da ake bi na. Ina idarwa na ji an yi knocking ƙofar, "I'm coming." Kafin in ƙarasa kawai na ga an buɗe ƙofar an shigo. Na tsaya ina bin shi da kallo, mamakin ganin key a hannunsa, wato spare key ɗin ɗakin ya zare ya tafi da shi, as if ɗakin mu ne mu biyu. Na haɗa rai sosai, na riƙe ƙugu ina kallon sa, shi kuma yana murmushi. Allah ya so ma ban cire hijab ɗin da na yi sallah da shi ba. Ya ce, "Wannan ɓata ran kuma fa, ni na kasa bambance yaushe kika fi kyau, in kin ɓata rai ko kuma in kina dariya." Na ƙara ɗaura fuska na ce, "Me yasa ka ɗaukar min key ɗin ɗaki na? Ka san hakan ai ba daidai ba ne. In ka zo guri na sai ka kira ni a waya in fita in same ka, ba wai ka shigo min ɗaki ba." Yi kamar ba da shi yake magana ba. Ya ƙaraso ɗakin ya ajiye ledojin abincin da suke hannunsa sannan ya zauna a bakin gado yana cewa, "Wash, na gaji da yawa." Na ƙara masa wata hararar na ce, "Malam, sako min daga gadona, kuma ma wa ya baka damar ka buɗe min kaya? Ka san dai kayan mata sirri ne ko?" Ya sake share ni ya sako yana buɗe ledar abincin da aka yi sealing ɗinsa. Sai lemuka wanda ban taɓa ganin irinsu ba, masu sanyi, ya ajiye a gefe. "Malama, in za ki zo mu ci abinci ki zo, in kika tsaya iya yi, kin san ni ba na wasa da abinci, zan cinye ne in barki." Daga haka ya sa cokali ya fara cin abincinsa. Ina kallon shi yana wani lankwasar da wuya yana lumshe ido. Ni ma na ji yawuna ya tsinke, kuma dama yunwar nake ji da gaske. A hankali na tafi kamar wadda ake jana da magnet. Na je na zauna na ɗauki cokali na fara ci, daɗin abincin yana ratsa ni. Sai da muka kusa cin rabin abincin babu wanda ya ce wa kowa komai. Can dai na ji babu daɗi tun da ni ban iya shiru ba na ce, "Thank you for." Na nuna ɗakin da hannuna, ya ajiye spoon ɗin hannunsa ya ce, "You are welcome." Na ce, "A ina za ka sauka ne kai?" Yana murmushi ya nuna kan gadon. Na harare shi ya yi dariya ya ce, "Relax 'yan mata. Garin mu fa kika zo. I have a house here. Duk da dai yanzu da akwai waɗansu friends ɗina a ciki, amma a can zan sauka." Na gyaɗa kaina alamar gamsuwa. A haka muka gama cin abincinmu yana ta yi min hira. Na yi mamakin yawan abincin da na ci. Da zan sha drink ɗin sai da na duba ingredients ɗinsa. Ina kallon Sultan yana ta min dariya. Na harare shi kawai ban ce komai ba. Yana gamawa na ce, "To a tashi kuma a san nayi sai da safe." Ya miƙe ya ce, "Ba sai kin kore ni ba, ni ma daman baccin nake ji." Har ya kai bakin ƙofa na ce, "Ba ni spare key ɗina." Ya juyo ya ce, "Na ƙarfi ne, in kina da ƙarfi ki kwata."